Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. So barkanku dai da zuwa wannan channel namu. A yau insha Allah za mu yi bayani game da yadda za ka maida ChatGPT ɗinka ta zama kamar pro version. Bi ma'ana, abin da nake nufi da pro version a nan shine yadda za ka maida ChatGPT ɗinka ta zama kamar wacce ka biya kuɗi ne, bi ma'ana pro version ɗin kenan dai a taƙaice. So idan kana amfani da ChatGPT, za ka ga tana baka waɗansu irin sounds, sound good, nice, wow, ire-iren waɗannan abubuwan. Sannan kuma za ka samu, ai za ka iya ma ChatGPT tambaya, ba za ta baka aiki kai amsa kai tsaye yadda ya kamata ba, sai ka yi ta cewa canja wannan, ƙara wannan, canja wannan tukuna. So insha Allah a wannan bidiyo zan nuna maka yadda za ka yi maganin wannan matsalar ɗin. Da farko sai ka shiga cikin ChatGPT ɗinka. Yawwa, na zuwa kuɗin yawwa. So gashi, da farko in ka shiga cikin ChatGPT ɗinka, so immediately bayan ka shiga cikin ChatGPT ɗinka, abin da za ka yi shine sai ka danna nan, ka danna wannan wajen. In ka danna wannan wajen ɗin, sai ka taɓa nan. In ka taɓa shi, still har yanzu sai ka zo sai ka taɓa nan. In hoto ka saka, amma me ka saka, sai ka taɓa nan. In ka taɓa shi, zai nuno maka wannan wajen. Sai ka taɓa wannan personalization, sai ka danna shi. In ka danna shi, sai ka scrolling, sai ka scrolling, ka scrolling, sai ka scrolling, sai ka zo wannan wajen custom instruction, custom instruction, ka zo wannan wurin. Yanzu kun ga abin da na rubuta. Abin da na ce ma ChatGPT: "Be direct, honest and critical in your response. Avoid unnecessary praise, agreement or flattery. Prioritize objectives, evaluation and constructive feedback." So duk abin da ChatGPT idan ka tambaye ta baka, ka misali kaman ta ce maka "sound good" ko kaman ta ce maka ta ce misali kaman ta ce "sound good", ko kuma ta ce maka ta ce "nice" misali, ko kuma ta ce maka "wow", da dai sauran ire-iren waɗannan abubuwan ɗin. So duka na yi maganin shi insha Allah. Na tsaya na tsara prompt yanda zai kasance. So yanzu wannan prompt da kuke ganin nan, wannan shine prompt ɗin da za ku zo za ku yi pasting ɗin shi a wannan wurin custom instruction ɗin nan. Muna fahimta ko? Shine za ka zo ka yi pasting ɗin shi a wurin wannan custom instruction. In ka yi pasting ɗin shi a wannan wurin ɗin, to insha Allah yadda ka san kaman ka siye ne, kaman version da ka saya ne, shine pro kenan, pro plus ne ko me ake cewa, kaman wacce ka saya ne, za ta riƙa maka aiki normal. Sannan za ta riƙa baka straight answer ba tare da ta ce maka "sound good" menene da menene, irin waɗansu shirmen nan da take nan duk za ta bar maka shi insha Allah. Da fatan muna fahimta. So abin da za ka yi kenan. So wannan prompt ɗin, kar ka yi tsaya kana ta lissafin to yanzu ina za a ajiye muku shi a cikin comment section insha Allah. Sai ku duba cikin comment section, ku yi copy nashi, ku je ku saka a cikin ChatGPT na ku bi straight forward. Bari in koma baya, bari in koma baya in sake zuwa nan saboda ku gani, kar ku rikice. Da farko muka ce me za ka yi? Ka zo ka danna nan. In ka danna nan, zai nuna maka wani wuri. Sai muka sake zuwa muka ce ka yi me? Sai muka ce ka zo ka danna nan. In ka danna nan, in ya kawo ka nan, sai mun me muka ce? Sai muka ce ka sake ka zo ka danna kan personalization nan, ka danna kan shi. In ka danna kan shi, sai ina zai kawo ka? Muka ce zai kawo ka nan wurin custom instruction, custom instruction. Yanzu kan dai da fatan kowa dai ya fahimci abin da nake so ya fahimta. Immediately ka zo ka je ka yi copy wannan prompt ɗin, sai ka matse kan wannan wurin, sai ka danna paste. Shikenan, ka paste wannan prompt ɗin. Immediately ka paste wannan prompt ɗin, shikenan, baka da wata matsala. Kawai sai ka koma, sai ka danna wannan abin nan, sai ka danna back, ka koma, ka sake ka koma, sai ka danna nan back, sai ka zo sai ka ce. So yanzu bari ku gani, bari mu tambayi ChatGPT, bari mu ce bari in tambaye ta ce menene sunana.
Menene sunana? Kun ga ko? Kun ga abin da ta ce mun: sunanka Muhammad Hamisu Yakubu. Sunana Muhammad Hamisu Yakubu. Me yasa ta san sunana? Na riga na saka mata komai. Har nickname nawa na sa mata. Wani lokacin za ta bani information ta kira da Engineer Barmu, wani ta ce mun Hamisu Yakubu, wani lokaci ta ce mun digital marketer, wani lokaci ta ce mun digital specialist, duka dai don na bata duk wani abin nan, duk wani suna waɗanda nake so in za ta bani prompt. Misali kamar idan ina creating ebooks. Wannan insha Allah cikin wannan channel ɗin zan nuna muku yadda ake creating ebook kuma ake samun kuɗi sosai da sosai da ebook. So insha Allah ba tare da ɓata lokaci ba, wannan shine ƙarshen bidiyo namu na yau. Wannan hanya ce da zaka bi ka maida ChatGPT ɗinka ta zama kamar pro version, ka riƙa aiki da ita cikin natsuwa. Misali yanzu, bari in sake baku wani misali, za ku yi mamakin wannan. Yanzu sai in ce, bari in yi da Turanci ce, bari in ce "Give me a strong, misali sai in ce complaint letter", sai in ce "about the two courses I purchased from Selar platform." Then sai in ce and any time I try to access the courses, it is showing me. To sai in sa shi abin da yake nuna mun, sai in sa shi a cikin quotation mark, sai in ce access disable, access disable. To yanzu ka ga yanzu wannan letter ka, wannan kawai just Turanci ne kawai. Kai za ka iya wanda ya fi wannan ma. Kawai na yi for just in ba ku misali ne. Yanzu abin da nake cewa nan shine na saya courses guda biyu. Misali fa, na saya courses guda biyu a Selar platform, amma duk lokacin da nake so in shiga sai ya nuna mun access disable. To ina son ta rubuta mun complaint letter. Ka gani, letter nan fa ba ni zan rubuta ba fa. Ba ni zan rubuta ba, ChatGPT za ta mun komai. Za ta rubuta mun abun da ya kamata a ce idan abin nan Selar support sun gani, su paying attention, su ɗauki action akan wannan matsalar ɗin da sosai sosai. So Turanci da zan yi amfani da shi wataƙila ma ban san da me da me zan haɗa ba ya zama letter ɗin ya zama strong, ya yi ƙarfi sosai, amma ChatGPT ta san hanyoyin da za ta bi. Yanzu misali, yanda na rubuta wannan prompt ɗin, to bari in tura ku gani. Ga abin da ChatGPT za ta bani. Ka gani? Ka gani? Ga ta bani subject: complaint regarding access disabled to purchase course on Selar. Dear Selar support team, ka gani ko? I am writing to formally lodge a complaint regarding an issue and experiencing with two courses I purchased on your platform. The course are, akwai e-commerce Hausa, akwai video editing Hausa. Kaga misali ma har ta bayar da sunan kwasa-kwasan, iko Allah. So I completed the purchase for both courses, but months courses last month. I mean, using the following email address. Gashi duk waɗannan email address ɗina ne ina aiki da su a cikin ChatGPT ɗina. Shi yasa ta accessing nasu, ta archiving nasu, ta ajiye su. So yanzu ka gani dole a letter ana buƙatar mai email address domin inda za a contact ɗin ka. So ba tare da sai na karanta a ƙarshe ba dai, yanzu kun gani, kai ka ce mutum ne zauna ya rubuta wannan letter ɗin. Kaga abin da take cewa nan, each course cost 10,000 naira.
And payment was successfully made. However, since completing the purchase, I have been unable to access either of the courses. Every time I attempt to log in and view the content, I am met with the message "Access disabled." This situation is unacceptable as I have paid in full for this product but have not received the value promised. To yanzu da Allah wane wa zai ga wannan letter ɗin ya ce ba mutum ne ya rubuta wannan letter ba? Ka gani, "Sincerely, Muhammad Hamisu Yakubu." Very simple. So ba wai na zan nuna muku yadda ake rubuta a letter ba ne. Akwai bidiyo da zan yi na musamman da za ka yi ka rubuta letter da ChatGPT ba tare da ka san matsala ba. So amma na baku misali, yanzu kun gani amsan da ta bayar, kai ka ce mutum ne zo na tsara wannan abun ɗin. So me yasa ta bamu irin wannan message? Saboda wancan abun da muka je muka saka cikin custom instruction ɗin nan. In baka yi haka ba, za ka tana baka wasu ansa ga sunan dai kaman dai haushi ma za ka ji wani lokaci wallahi. So wannan shine a taƙaice insha Allah yadda ake rubuta, yadda ake mai da ChatGPT ta zama kaman pro version insha Allah. So wannan shine ƙarshen bidiyon namu, sai mu haɗu a bidiyo na gaba. Za a je muku wannan link ne a comment section. Wassalamu alaikum.